رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yan uwa masu albarka, masu kallo da sauraron tashar Wisal Hausa TV a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya sake bamu dama da iko na ganin wannan lokaci tare da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira, wanda shiri ne da kun riga kun san shi kuma kun san irin al'amuran da yake taɓawa kuma yake bibiya. A cikin ikon Allah, cikin shirin namu na yau muna tare da wasu baƙi ne wadda daga baya za su yi mana bayanin kansu. Ɗalibai ne a Jami'ar Musulunci da ke Madina, kuma Allah Maɗaukakin Sarki bayan zaɓinsu da ya yi na cewa ya ɗora su a turba ta neman ilimin addinin Musulunci, wanda wannan babbar daraja ce kuma babbar baiwa ce, to kuma ya ba su baiwa ta abin da ya shafi wato waƙe irin na Hausa. Mun riga mun san waƙe a kowane yare ne abu ne mai girma kuma abu ne mai muhimmanci, saboda ba kowane mutum ba ne yakan samu baiwa ta waƙa, saboda akwai sirrori a ciki, suna buƙatar dogon nazari da tunani da fasaha da dai sauransu. To Allah ya yi ma waɗannan bayan Allah baiwa a ɓangaren abin da ya shafi waƙe na Hausa. To akan wannan al'amari ne za mu tattauna da su, mu ji irin nazarce-nazarcensu, mu ji irin wahalhalu da suka sha a ciki da kuma irin nasarori da suka samu da kuma yadda suka koya da kuma hanyoyin da kila za su iya ƙara bunƙasa ita wannan wato baiwa da suke da ita. Sanadiyar haka muna fatan wanda yake sha'awan wannan janibi zai iya samun wato ƙaimi, ya ji an ƙarfafa mushi gwiwa, shi ma ɗin ya ƙara ɗaukan waɗansu abubuwa haka, duk dai don a samu ƙaruwar juna da kuma musayar basira. Muna fatan Allah ya ba mu dacewa, muna fatan Allah ya sa mu dace. Malamai, ina muku barka da zuwa wannan zaure na Wisal Hausa.
Barka ka dai.
To masha Allah, ya fama, ya jama'a?
Alhamdulillah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To ina ga da farko abin da ya kamata mu fara da shi shine mu ɗan ji ɗan takaitacce na wato rayuwa, harkar neman ilimi da aka yi. Ina gani sai in fara da ɗan uwana ta ɓangaren dama, sai a fara da faɗin suna, in ya so sauran bayani kuma sai su biyo baya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم. Farko dai sunana Salih Muhammad Thabit, wanda an haife ni ne a garin Gombe.
Na'am.
Wa in kana kan cewa iyayena musamman ta ɓangaren mata suna Kano da kuma wasu dangina suna yankin Kaduna, da mahaifina shi ma yana nan a Gombe.
Haka.
Amma asalinsa mutum wajen Kaduna ne. Sannan na zauna na rayu da mahaifina, na zauna a gaban shi, na haddace Alkur'ani a wurinsa tun ina ƙarami haka. Sannan ya tuttura ni kuma wajen wasu abokan shi domin gyara shi wannan haddan.
Na'am.
Sannan baya da nan na dawo nan Kano, a can na yi secondary ɗina, sannan na yi diploma a Aminu Kano, wanda aka fi sani da Legal.
Na'am, wadda ke Gadon Ƙaya kenan.
Wacce ke opposite Gadon Ƙaya.
Na'am.
Sannan baya da nan, daga nan dai kuma aka ta gwagwarmayar rayuwa ta ya za a yi a samu nan jami'a Musulunci da ke nan Madina. Ba na man cewa na yi muhawala kamar ya kai sau uku lokacin Man Jafar yana raye.
Haka. Allah sarki.
Sannan baya da nan a Gombe ma na kuma yin muhawala so ɗaya, na ma dai ba a dace ba. To baya da haka da na zo aikin haji sai na je muka yi interview da su.
Na'am.
To bayan nan kuma sai aka dace. Yanzu haliyan ina nan ciki ina karatu a ɓangaren da'awa wa usuluddin.
Na'am. Na gane, ma'ana tsangayar wato da'awar Musulunci kenan da kuma ilimin aƙidar Musulunci.
Aƙidar Musulunci.
To da kyau, masha Allah, Allah ya sa albarka, Malam Salihu Muhammad Thabit. To sai mu je gurin ɗan uwa, malam, ba mu sani ba me cikakken sunan malam kuma me tarihin malam a taƙaice.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Sunana shine Tirmizi Abdullahi Muhammad.
Na'am.
An haife ni a garin Barbaji, ƙaramar hukumar Rogo da ke jihar Kano.
Na'am.
Bayan nan mahaifina ya sanya ni a hannun wani malami. Na ci gaba da karatu a hannun shi.
Na'am.
A ɓangaren karatu kenan irin yani nizaminmu na da na karatun allo.
Na'am.
To haka ne ta wannan karatun har Allah Ubangiji cikin falalai shi ya ƙaddara mun haddace Alƙur'ani.
Na'am.
To bayan haka sai na komo Kaduna. A Kaduna a nan ne makarantar sakandare.
Da kyau.
A nan Jama'atu College.
Wadda ke unguwar Sarki kenan a Kaduna?
Eh, eh, nan.
Eh.
Na yi sakandare a nan, na yi diploma. Kuma cikin falalar Allah sai na samu admission a nan Jami'ar Musulunci da ke nan Madina.
Da kyau.
Ina nan a yanzu haka ina karatu a ɓangaren ma'ahadin lugha.
Na'am.
Kuma ina mustawa na
Ma'ana ɓangaren koyon wato ilimin shimfiɗa wanda za a koyar da mutum Larabci ya ƙara sanin shi kafin a shiga zallan karatun kenan.
Na'am, Na'am.
Eh.
Yanzu ina mustawa na uku kenan.
Kana wato kamar mataki na uku wanda daga nan za ka ƙara wani mataki kenan sai ka shiga mataki na karatun jami'a.
Eh. Na'am.
To Allah ya sa albarka.
Amin.
To Malam Man Tirmizi, kamar yadda dan uwa Malam Salihu yake faɗi, yake cewa shi ya gwada wajen har so uku.
Na'am. Na'am.
A cikin ikon Allah daga baya Allah ya bashi dace ya samu ya zo jami'a.
Na'am.
To kai shin ka yi gwaji so nawa? Sannan kuma kai ma ɗin ka zo ka interview ne a nan koko yaya kai har ka samu ita jami'an a taƙaice?
To alhamdulillahi, ni ban zo na interview ba, kuma so ɗaya na ƙaddamar da takarduna ta hanyar da suke ɗauka ta intanet.
Na'am. Na'am.
Cikin ikon Allah kawai sai na ga sunana ya fito.
Na'am.
Kuma kafin ma sunana ya fito,
Eh.
na samu admission a ABU Zaria. Ina shirin tafiya na fara karatun digiri a nan.
Allah sarki.
To kuma cikin ikon Allah sai admission ya samu na nan Madina.
Eh.
Sai na kyala na ABU na zo nan Madina domin na ci gaba da karatu a nan.
Allah sarki. Gaskiya wato a taƙaice wannan ne darasin da zan ɗauka da kuma 'yan uwa za su ɗauka su ma shine wato zuwa karatu Madina ɗin ko wasu jami'a na Saudiya ba lallai ba ne yadda mutane ke tunani cewa sai ka zo da kanka ka zo ka yi jarabawan a nan shine za a ɗauke ka. Kenan daga gida ma in dai mutum ya tattali takardun shi ya tsara su kuma ya aiko, ana iya dacewa akan haka. Kamar yadda kai ɗin ka samu wannan sa'a ɗin, duk da shi malam kuma ya zo da kanshi ne ko ba gaskiya ba, sai dai ko ba komi wanda ya zo da kanshi ɗin kaga ko ba komi ya yi ibada ai ya samu lada.
Lallai kam haka ne. Gaskiya ne.
Malam ya yi aikin hajji, ta yi wani ya yi umra daga nan ya je jaraba, amma wanda bai da hali kada ya zauna ya ce dole sai ya abun nan, kenan yana iya aikowa.
Wannan haka ne sosai.
To alhamdulillah, wannan dai kusan ba shine maudu'in tattaunawa mu ba, kamar shimfiɗa ne. Abin da za mu tattauna a kai kamar yadda na faɗi shine abin da ya shafi waƙe irin na Hausa da irin hikimomi da ke cikin shi da kuma irin darasin da za a iya ɗauka.
Na'am.
Da farko ina tunani ya kamata mu san shin menene ma waƙe idan an ambaci waƙe a yaren Hausa. Malam Salihu, wane sharhi ne za a yi mana akan wannan?
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato dangane da waƙe ko waƙa na Hausa ba shi da bambanci da waƙa na Larabci, saboda idan muka koma baya
Mm. Mm. Eh.
za mu ga kan cewa ainihin waƙar Larabci tun kafin Musulunci ana yin waƙa,
Haka.
ana yin ta har kuma zuwa ƙarni na biyu lokacin da Khalil bin Ahmad ya fitar da ilimi na ƙa'idar waƙa.
Na'am, Alfarahidi kenan ko?
Eh, to da Khalil bin Ahmad ya fitar da ƙa'idar waƙa, to sai zamana waƙar kuma ƙa'idojin da ya hau sun hau kan waƙoƙin da ake yi na da tun kafin zuwa Musulunci.
Na'am. Mm. Mm. Haka. Kamar ma'aunai kenan ko?
E, ma'aunan da ya ɗora Larabci a kai ƙwaya 13, in an taƙaita an wasu a 16, to duk Wancan waƙoƙin da aka yi ta kafin zuwan musulunci sai ya zama na sun hau kai.
Mm. Haka. Eh. Haka.
An gane? To a iyakacin da binciken da na yi waƙar Hausa kan cewa ba ta da wani ma'auni nata na karan kanta face ma'aunin waƙar Larabci.
Da kyau.
Kamar kuma iya binciken da ne kan cewa waƙar Hausa kafin zuwan musulunci ba a samu wani salo ko wani siga wanda Malam Bahaushe yake waƙarsa ba.
Haka.
Ainihin waƙar Hausa ta fara ne tun daga bayan zuwan musulunci.
Haka, eh.
To kamar tambayar da ɗan uwa ya kan cewa me ake nufi da waƙa, shi abin da Balarabe yake cewa waƙa, kamar inda ya mata ta'arifi kan cewa kalamun mawzunun muqaffa, wata magana ce wata take kuma an tsara ta ta kare da kafiya.
Eh. Eh. Mhm.
Shi ma Malam Bahaushe haka da yake mata ta'arifi kan cewa wata magana ce tsararriya mai amsa amo.
Eh. Eh. Mm. Na'am, ma'ana dai in na fahimce ka, shi Bahaushe ya samu wato wayewan kanshi da sakafan shi ne a wato hasken waƙa ta Larabci, sai ya tafi da ita akan haka.
Amo sai ya tafi da ita akan haka.
Da kyau, eh.
To akan haka shi Malam Bahaushe ya tafi da waƙarsa.
Mm.
To wannan ita shine ake nufi da waƙa.
Mm.
Waƙa idan ka kalle ta a gundarin kanta ba ta da bambanci da magana namu na yau da gobe ta ɓangaren hukunci.
Mm. Haka.
Ma'ana idan ka faɗi magana wacce take mai kyau, to kana da lada a wurin Allah.
Eh.
Haka kuma waƙa idan ka yi ta wacce take mai kyau, wacce ba ƙarya ba kuma ba ta da ita ma kana da lada a wurin Allah. Iyakaci bambancin kawai ita wannan ta zama tsararriya ce, an ɗora ta akan wani ma'auni, sannan kuma ƙarshenta yana ƙarewa da harafi harafi ɗaɗɗaya, harafi ɗaɗɗaya.
Eh. Haka. Mm. Ma'auni. Eh. Eh. Da na'am.
Misali kamar da a ce misali kamar mu ɗauki waƙan mai infiraji, wani baitin shi da yake cewa kar ka yadda da mai kasala gun abota dan jahala, sai ka sa himma talala, ce mutum mai son kamala ba zai bi maƙi muwazzaba ba.
Gaskiya ne. Eh. Na'am. Haka. Eh. Eh.
Kaga to duk ƙarshe ƙarshen baitin yawwa shine kafiyan la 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 la, to shine ake.
Mm. Ma'ana ƙafiyan dai shine wannan la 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 ɗin nan. Eh, gaskiya ne.
To haka su ma waƙoƙin Larabci idan ka ɗauke su, misali idan ka ɗauki wata waƙa daga cikin waƙoƙin Larabci ko wanda aka yi wa addini, misali kamar waƙar da yake cewa wani mai waƙa da yake faɗa haka yana ban manzo Allah tsira da mutum su tabbata gare shi, yake cewa jaza'un muti'u harirun wa jannatin fada qawlu kuffarun isabarhu jinnatun fama isabarhu jinnatun fama huwa illa min jahannama junnatun.
Mm. Eh. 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 Mm. Eh. Eh. Sallas. Eh. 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 Eh.
Kaga duka dai ta ƙare da ta ta ta.
Da ta ta ta. Eh, ƙwarai kuwa.
To haka shi ma Hausa yake tafiya da nashi wa yawwa da irin wannan kafiyan.
Mm. Mm. Gaskiya ne, da irin wannan ƙafiya ɗin kowanne. Eh.
To wannan dai a taƙaice shine abin da ake nufi waƙa.
To. Mm. To alhamdulillah, Malam Tirmizi, ka ji bayanin da ɗan uwa malam yayi ko?
Na'am.
Ban sani ba ko akwai abin da za ka ƙara fitowa da mutane masu kallon mu abin fili yadda za su fahimci shin menene waƙa kai a taka mahangar misali.
Yauwa, alhamdulillah. To ni bayani na, tun da wannan waƙa da Hausa muke yi, zan yi bayani dangane da mahimmancin waƙa musamman a ƙasar Hausa,
Eh. Na'am. Eh.
da kuma yanda ma waƙan take a ƙasar Hausa, yanda ta rabu gida biyu.
Haka. Mm.
Akwai rubutacciyar waƙa wadda ɗan uwa ya yi bayani yanzu, akwai kuma waƙa wadda take ba rubutacciya ba, wacce tsofaffin mawaƙanmu suke yi.
Haka. Eh. Haka. Haka.
To haƙiƙa waƙoƙi a ƙasar Hausa sun kasu gida biyu.
Haka ne.
Da rubutacciyar waƙar kamar mu yanda muke ƙoƙarin kwatantawa yanzu, da kuma waƙa wacce take ta zube ba rubutacciya ba.
Haka ne. Na'am, ma'ana dai a nan kana ƙoƙarin fito mana da wani ilimi ne kenan. A taƙaice malam, kaga bayanin da kai ka nuna kaman waƙa a aune ne yake zuwa. To kuma abin da shi malam yake ƙoƙarin yayi bayani a kai abin dubawa ne. Akwai wasu waƙoƙin idan muka zo ɓangaren Hausa, duk da kai ka rakkaza ka mai da hankali akan abin da ya shafi Larabci da abu kuma daidai ne. To shi malam ya faɗaɗa abin, aka duba Bahaushe yana da waƙa wacce yake a zuba take da kuma waƙar da take zuwa a ma'auni. Ka fahimci abin da malam ke ƙoƙarin kaiwa?
Eh, na fahimci abin da malam ke karantarwa.
Da kyau.
Lalle waƙa
To bari mu ji shi, mu ji ƙarashin shi, in ya so daga baya sai mu je. Bismillah malam.
Na'am, to wato waƙa a ƙasar Hausa
Eh.
tana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Musamman yanda Malam Bahaushe tarihi ya nuna yanayin rayuwan shi.
Mm.
Malam Bahaushe mutum ne wanda ike Ya fi riƙe abin da yake na ji ne, na saurare ne.
Haka.
Malam Bahaushe bai damu da abin da yake na karatu ba, musamman kafin zuwan addinin Musulunci.
Haka. Haka.
To wannan shi ya sa a wancan lokacin mawaƙan da suke waƙa a wancan lokacin ba sa waƙa wadda take mai ƙafiya irin wadda muka sani yanzu.
Haka.
Sai dai su rinƙa waƙa ta zube haka.
Mm.
To bayan zuwan addinin Musulunci ne kuma ilimi na rubutu da karatu.
Ma'ana kana nufi shigan shi ƙasar Hausa kenan, a samu wayewar kai ta musulunci ta wato game ko'ina.
Yauwa. Na'am, na'am.
Eh.
To a wannan lokacin ne aka fara amfani da waƙa ta hanya a rubuta ta da ƙafiya da ma'aunai irin na Larabci.
Mm. Eh. Na'am, kamar yadda dai malam ya bayani.
Yauwa.
Mm.
To shine wannan hanya sai malamai suka ɗauke ta, ita kuma wata hanya ce ta biyu bayan a tara mutane a yi musu wa'azi, wata hanya ce ta biyu ta isar da saƙo.
Eh. Mm. Eh. Na'am.
Idan mutum yana so ya isar da wani saƙo ta hanyar faɗakarwa, sai ya amfani da ya rubuta waƙa ya karanta.
Mm. Eh. Mm. Haka.
Sakamakon yadda yake da ƙwarin gwiwa cewa Malam Bahaushe zai saurari wannan waƙa, tunda daman al'ada ce tashi ta sauraron waƙa.
Mm. Haka. Mm. Gaskiya ne. To alhamdulillah. To a baya da ka yi magana akan waƙa a zube misali.
Na'am.
Shi misali kana nufin irin daga baya ma misali bayan zuwan musulunci akwai misalan ire-iren wayannan waƙoƙin na zube wayanda yake ba masu ma'aunai ba? In akwai, kamar su wane irin mawaƙa ne za ka iya ambatan misalin su wanda su sun fi irin waɗannan ɗin da kake faɗi?
Yauwa. To kamar yadda muka sani, bayan ma zuwan Musulunci an samu mawaƙa masu waƙoƙi irin na zube, amma yawancin waƙoƙinsu ba a kan addini suke yi ba.
Eh. Haka. Na'am. Eh.
Yawanci suna waƙoƙi ne a kan abin da ya shafi zambo da yabo da dai sauran abin da yake kama da wannan.
Haka. Eh. Eh.
Kaman waɗanda muka sani daga lokacin da ake amfani da rediyo ko TV haka, waɗanda muka sani akwai wasu wanda suka gabata can waɗanda ba mu san su ba, amma dai waɗanda muka sani daga zamanin su Na Rambaɗa, su Alhaji Mamman Shata, su Ɗan Ƙwairo, su Mai Daji Sabon Birni da makamantan irinsu.
Eh. Haka. Eh. Eh. Haka. Haka.
To waɗannan su ne suke waƙa waɗanda suke wa sarakuna, su yi waƙan yabo, su yi waƙan zambo da sauransu dai, amma ba suna ɗora ta akan ma'auni ne na menene addini ya ce a kai ba.
Na'am. Mm. Haka. Gaskiya ne. Na'am. To alhamdulillah. To zan dawo ga Malam Salihu, na ga yana da bayanai da yake so ya ce ko zai ta'aliki akan abin da Malam Tirmizi ya faɗi.
Eh, abin da Malam Turmuzi ya faɗi haka yake, ya dunkule abubuwan gaba ɗaya.
Eh. Mm.
Akan cewa idan muka lura da maganar shi za mu ga cewa ya kasa waƙa kaso biyu ne, kuma hakan take.
Haka.
Akwai waƙa wacce take tsararriya, wacce aka gina ta akan tsari, wacce kuma aka yi mata kafiya, wacce akwai abin da ake so, akwai saƙon da ta ƙunsa wadda ake so a isar da ita, a isar da wannan saƙon.
Haka.
Sannan kuma akwai waƙa wanda suke ce mata waƙar baka, ita ce wacce mafiya yawa ma za ka samu mai waƙan a lokacin ne yake ƙirƙiranta.
Eh.
Ko misali ana wani taro haka, wani ya bashi kuɗi a lokacin, za ga shi ma wanda ya ba da kuɗin an saka sunan shi a cikin waƙan, kaga a lokacin kenan ake ƙirƙiranta.
Mm. Haka. Mm.
Ita kuma ɗaya waƙar wacce take tsararriya, ita dole tana buƙatar lokaci, wannan kuma watakila magana za ta zo kai ya danganta da shi mai waƙan da kuma yanayin baiwan yin waƙarsa da kuma yanda yake yi ya tsara waƙarsa.
Da kyau.
Lalle kuwa.
To alhamdulillah. A yanzu kai tsaye in muka je ga tambaya ta biyu. Akwai abin da ya shafi maganar da malam ya faɗi. Akwai waƙoƙi wanda yake a cikin waƙoƙin Hausa kamar al'ada ne. Ka san al'ada akwai abin da zai zama na ƙwarai, akwai kuma abin da zai zama ba na ƙwarai ba. Ma'ana addini shine jagora, shine ke tantance ko menene na al'ada ya kamata mu riƙe, wanne ne ya kamata mu jefar. So mun fahimci cewa waƙoƙi ire-iren waɗanda malam ya ambata na Hausa ɗin nan na zube, da damansu za ka ga akwai ruɗani a ciki kuma bai kamata a ce mutum ya shagaltu da su ba. To amma kuma irin waɗannan waƙoƙi sai ka ga cewa Akwai dama tunda suna da alaƙa da addini da sauransu, mutum yana iya yin su tunda kila an samu wasu lokuta da a baya an samu. Ban sani ba kowane irin waiwaye ne za ka iya yi ne a kan su waɗannan waƙoƙi da muke ganin cewa akwai hikima a ciki, yana da kyau a samu lokaci a ji su, in mutum kuma yana da dama yadda zai iya rubuta ya rubuta saboda wasu manufofi na addini. Me za ka ce a kan tarihin su waɗanda suka taɓa yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To, auzu billahi samil alim. A to, dangane da waƙa, kamar inda malam ya yi magana a kai, in kana cewa tsawaita bayanin.
Mm.
Farko idan muka kalle ta gaba ɗaya waƙa, in muka kalle ta za mu ga aba ce wacce take ɗauke da abubuwa ƙwaya biyu, mai kyau da mara kyau. Kamar inda a baya ne magana ba ta da bambanci da magana wacce za ka faɗa ta yau da gobe.
Haka.
Kuma sannan kafin musulunci ya kasance ana yin ta lokacin da akwai wanda ba abubuwa wanda ba waƙa ba, abubuwa da yawa wanda kafin musulunci ana yin su.
Mm. Eh.
Lokacin da musulunci ya zo, abubuwa wanda suke munana sai ya hana, al'ada wacce take mummuna ya hana, sai kuma ya tafi da abubuwa kyawawa.
Haka. Mm.
To haka zalika ita ma waƙa. Waƙa tabbas kafin zuwa musulunci ana yi. Lokacin da musulunci ya zo shi aka sassaukar da wahayi. Wa in kana kan cewa za mu ga mafiya wa alƙur'ani ayoyin da suke magana akan waƙa zammi ne, ma'ana kamar zargi ne.
Na'am. Haka. Mm.
Allah Ubangiji ya ambaci waƙa alƙur'ani za su kai wurare kamar shida haka. In muka duba cikin Anbiya, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake magana akan waƙa, yake cewa bal qalu adghath ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir.
Mm. Na'am. Na'am.
Sannan idan muka koma cikin Turi nan ma za mu ga inda Allah Ubangiji yake cewa am yaquluna sha'irun natarabbas bihi raibal manun.
Mm. Mm. Haka.
Sannan da irin na cikin Yasin, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lah, za mu ga duka zargi ne.
Mm. Haka. Mm.
To amma aya da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar a malam wanda yake magana na Suratul Shu'ara, wanda suran ma kusan da guda sunanta Suratul Shu'ara.
Haka. Mm. Na'am. Eh. Mm. Eh, na'am.
Malamai sun ce an sa wannan suran wannan sunan ne saboda maganar mawaka da aka yi a ƙarshe.
A ciki. Mm. Eh.
To a wannan lokacin inda Allah Maɗaukakin Sarki yake magana ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa allazina amanu wa amilus salihati wa zakarullaha kathiran wa intasaru min ba'di ma zulimu.
Mm. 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 Haka.
Allah Maɗaukakin Sarki a wannan wurin ya ba da labarin mawaka inda yake cewa wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, a wata ruwan yattabi'uhumul ghawun.
Mm. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Eh. Eh. Na'am.
Sai kuma ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, baka ganin kan cewa kowane kwararo kawai fadawa suke yi.
Eh. Haka. Mm.
To idan muka kalli wannan labarin da Alkur'ani ya ba mu tun daga mawaƙan da har zuwa kuma mawaƙan yanzu, za mu ga kan cewa haka mawaƙa suke.
Eh. Mm. Na'am.
Kowane kwararo idan suka so fadawa suke. Za a ga mawaƙi zai iya faɗan magana,
Mm.
amma kuma idan ka duba maganar sai ka ga kan cewa ba haka take ba, ma'ana za ka ga ƙarya yake yi.
Mm.
Misali a waƙoƙin da akwai su, a waƙoƙin yanzu ko yanzu waƙoƙin 'yan siyasa ba na mancewa ko wata waƙa da na ji wani yana cewa wai ya tashi a Gombe babu magani, sai ya je Bauchi don ya nemi magani, da ya hangi gini irin na zamani har ya mance da bai da lafiya.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Kaga kawai ya faɗa ne, ba ya tashi a Gombe babu maganin ba ne, ko bai tashi daga Gombe ya je Bauchi don neman magani ba.
Eh. Eh. Haka. Mm. Kawai wasu abubuwa ne yake suranta a ƙwaƙwalwar shi.
An gane yawwa wasu abubuwa da yake surantawa yake faɗawa.
Mm. Eh.
Sannan kuma mawaƙi za ka ga zai iya ɗaukan mutum na ƙwarai sai ya ɓata shi saboda sauri da kai saƙo da waƙa take da shi, kuma sai ga ya ɓaci.
Eh. Haka.
Sai ga idan wani matsayi yake nema na siyasa sai ga bai kai ga samun wannan matsayin ba saboda ɓata shi da wannan mawaƙin yi, ko kuma mawaƙi ya ɗauki wani abu ɓatacce sai ya gyara shi.
Eh. Mm. Haka. Haka.
An gane?
Mm.
Ba na mata wata rana ka ina jin wani yana waƙa sai na je yana ta yabon, an sa wani waƙa na ana yabon magi aka da sunan magi, sai ya zama ina ta son sai ni ma wannan magin amun miya da shi.
Eh. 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 Haka.
Ya ce ina ne ba shi ne wani yake ce to ai kai wannan magin in an yi ma miya da shi ba a iya sha saboda rashin daɗin shi.
Mm. To fa.
Amma kuma da mawaƙi ya wasa shi sai zama mutane suna ta ne yawwa.
Haka ne. Sai ka ji kaman kana son shi. Eh, eh.
To haka mawaƙi yana da wannan halin.
Eh.
To shine akwai lokacin Khalifa Suleiman bin Abdulmalik, Farazdak ya taɓa yi wata waƙa haka wanda har khalifa lokacin ya sa aka kamo shi, aka cakumo shi, yanke mishi haddi.
Na'am. Eh, eh.
Sai yake ce mishi, a ya amirul muminin, anasita qaulullahi ta'ala alam tara annahum fi kulli wadin yahimun?
Eh.
Shikenan sai dariya.
Na'am.
Shikenan sai ya sake shi.
Haka.
Yana cewa amirul mu'minin ne kan cewa kamanci Allah Ubangiji ya ce mu kowane kwararo fadawa muke yi.
Faɗin Allah. Mm.
An gane shi yasa malamai suka so biyu akan cewa wai mawaƙi idan ya faɗi magana wacce ta kai haddi za a mishi haddi ko kuma to wannan ƙur'ani ya ba da labari zuwa ga halin mawaƙa.
Gaskiya ne.
Wannan yana nuna kan cewa hali ne wanda yake mummuna.
Eh.
Sai kuma Allah Ubangiji ya yi tokaciya, ya tokaci waɗansu daga ciki, shine ke cewa illal ladzina amanu wa amilus salihati wa zakarullaha kasiran.
Gaskiya ne. Mm. Haka. Mm. Mm.
Lokacin da aka saukar da wannan ayar, akwai mawaƙan manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata a gare shi, irin su Hassan bin Sabit, irin su Abdullahi bin Rawaha, irin su Ka'ab bin Malik, sun zo sun samu manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cikin damuwa kan cewa an ci wa shu'ara wa yatba'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna yawwa wa annahum yaquluna ma la yaf'alun.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Ma'ana sun ji irin zargi da manyan laifuka da aka jingina ga mawaƙa. Eh.
Haka kuma suke mawaka, sai su faɗi abin da ba su aikata ba.
Eh. Eh. Ba haka ba. Gaskiya ne.
An gane sai manzo Allah ya ce, manzo Allah ya ƙarasa musu wannan aya ce illal ladzina amanu wa amilus salihati wa zakarullaha kaseeran.
Eh. Mm. Mm.
To nan wa idan muka dubi wannan ayan akwai hikimomi da yawa a ciki.
Haka. Mm.
Ba Allah Ubangiji ya yi istisna yake cewa illal ladzina amanu wa amilus salihati.
Mm.
Wannan faɗin Allah maɗaukin sarki da ya kawo akan halin mawaƙa, kar mu mance wannan Allah Ubangiji ya ba mu labarin su ne, kamar inda da yawa irin wannan misalan suna da yawa a cikin Alƙur'ani. Misali mun ɗauki wata sura, Allah Ubangiji yake cewa wal asr innal insana lafi khusr.
Haka. Mm. Mm.
Innal insana, inna a nan wurin tana zuwa da ma'anan kulli, dukkan wani mutum yana cikin hasara.
Mm. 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 To alhamdulillah.
Sai Allah ya ce illal ladzina amanu wa amilus salihati, ma'ana sai tokaci wanda suka yawwa aka cire wasu.
Mm. Amanu wa amilu salihah. Gaskiya ne. Mm. Mm. Aka cire wasu daga cikin waɗanda aka yi musu hukunci na barna da wasu abubuwa dai haka.
Yawwa, to sannan hikima biyu da take cikin wannan waƙar wacce take za ta yi wa mai yawan sauraron waƙa illa da kuma shi mai yinta, shine Allah Ubangiji annan ma kawo ma yanda zaka magance abin ke cewa zakarullaha kasiran.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Na'am.
Saboda idan ma'ana ka shagaltu da waƙa, saboda al'amari ne wanda yake da alaka da lokaci da kuma tunani.
Haka. Haka.
Ha, duk mai waƙa zai iya bata tunanin shi, to zai iya hana ka ambatan Allah da yawa.
Gaskiya ne.
To shine Allah Ubangiji haka mai sauraro shi yasa Allah Ubangiji ya kawo zakarullah kasira.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Matukar ka hau kan wannan ka'idan kan cewa ya zama na waƙoƙinka babu ƙarya, ba zambo, ba cin mutunci, babu ƙazafi, ba an gizawa zuwa a yi saɓo, ba an gizawa zuwa kisa, ba an gizawa zuwa manya-manyan laifuffuka, duka babu wannan.
Mm. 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 Haka.
Kuma ya zamana ka kamar inda dan uwa Alaramma ne ma'addacin Qur'ani yana yawan tilawan Alƙur'ani, dan wani lokaci ne kaɗan yake dan samu ya dan isar da wannan saƙon nan ba in munasaba ta kama.
Eh. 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 Mm. Haka.
Wannan Alƙur'ani ya ba da ba wani laifi a ciki, kamar inda kuma ga manzo Allah tsira amince Allah su tabbata a gare shi bai hana su Abdullahi bin Rawaha ba. Kuma Abdullahi bin Rawaha yana ɗaya daga cikin manyan manyan sahabbai, kuma ya halarci Badar, kuma mun san matsayin wanda suka halarci yaƙin Badar.
Gaskiya ne. Mm. Mm. To alhamdulillah, bari mu je ga malam ya dan tofa albarkacin bakin shi akan wannan insha Allah. Malam Turmuzi, ka ji dogon bayanin da Malam Salihu ya ko akan abin da ya shafi waƙa da kuma yanayin manufofi da yadda mawaka suka canja alƙiblarta.
Na'am.
To a yanzu misali yadda muke wannan zamani, kai tsaye kana ganin yadda dai ake barna dai akan waƙa.
Gaskiya. Na'am.
Wane irin shawarwari ne kake gani ya kamata a ce wato duk wani mai rubuta waƙa ya kamata a ce ya lura da su don ganin cewa waƙar shi ta tafi yadda ya kamata?
To farko dai zan ɗan koma baya kaɗan
Na'am.
dangane da bayanin da na ɗauko akan abin da ya shafi waƙa a ƙasar Hausa.
Mm. Haka.
Wato su waɗannan mawaƙa wanda nake bayani a kansu na da waɗanda suke waƙa ba mai ma'auni ba.
Eh. Mm.
To haƙiƙa sun ɗau dogon lokaci suna yi wannan waƙa. Kuma daga baya sai aka samu zamani ya canza.
Haka.
An samu wani juyin juya hali irin na mawaƙa.
Mm. Haka.
Sai ya zamana zamaninsu ya canza, an shigo da wasu kayayyaki na kiɗa Daga fuskan Turawa.
Ƙasashen yamma.
Yauwa, waɗannan abubuwa na al'ada sai aka ajiye su.
Mm. Eh.
To kaga a wancan lokacin waɗanda suke maganar raya al'ada to za su fake da maganar raya al'ada su ce ana yi ne a al'adance.
Haka. Mm. Mm.
To amma daga baya sai suka samu magada.
Haka.
To su kuma magadan nasu, matsalar da aka samu, sai suka zama kaman jemagu.
Haka.
Su ba su ɓangaren al'ada, su kuma ba su ɓangaren waƙa ta addini.
Haka.
Sai suke ainihin yin waƙe na rubutu irin waɗanda masu waƙa na addini suke yi.
Haka.
To amma kuma a hannu ɗaya suna ɗauko abubuwan da waɗancan mawaƙan suke yi.
Na gane, na Turai. Ma'ana a taƙaice dai kaman kana so ka yi magana kan irin waƙe-waƙe na fim haka da sauransu kenan. Eh, eh, na'am.
Yauwa, yauwa. Sai ya zamana waƙan ana yin ta da ƙafiya da komai.
Mm. Sosai, da ƙa'idoji da ma'auni.
Eh, yauwa, eh.
Mm.
To amma akwai zambo, ana yin zambo a ciki, ana faɗin abin da ba gaskiya ba, yauwa, a ciki.
Mm. Haka. Mm. Da ƙarerraki. Mm. Ga bushe-bushe da kaɗe-kaɗe.
Yauwa, yauwa.
Eh.
To sai ya zamana su mawaƙan waɗanda suke ainihin rubutacciyar waƙa ta da,
Eh.
sai waɗannan mawaƙa na zamani sai suka gaje su ta ɓangaren rubuta waƙa.
Eh. Haka. Na gane.
To amma ba su gaje su ba ta ɓangaren ƙoƙarin isar da saƙo na gaskiya, kamar yadda ɗan uwa ya yi magana cewa waƙan da Allah Ubangiji ya yi istisna'inta ita ce wadda ba ƙarya, ba zambo, ba habaici, yauwa, sannan kuma ba ta shagaltar da mutum dangane da zikirin Ubangiji ba.
Mm. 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 Sannan mutum ya yawaita zikirin Allah. Mm. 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 Ya dinga biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Eh.
To alhamdulillah, yan uwa, gashi kun ɗauko bayani sosai wanda akwai ƙaruwa gaskiya. To amma dai ina gani ya kamata mu je ɗan gajeren hutu, daga baya sai mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo da sauraron Wisal Hausa, ina fatan kuna jin daɗin wannan shiri namu, kuma ina fatan ba za ku yi nisa da akwatunan tibin ku ba. Za mu dawo bayan wani ɗan ƙanƙanin lokaci.